Bidiyo na biyu, gyaɗan jeji. Idan akwai mutum mara lafiya wanda jijiyoyin shi ne yake ciwo, a'a ƙashinsa ne, namansa ne, ko kuma sanyi, mugun sanyi, ko wanda suke fama da ƙarancin ƙarfin gaba, naku ne. A nan wurin ina gaishe da Malam Dala a Kaduna. Ya ce kar in kira sunan shi, dole in kira. Yana hayin Ɗan Mani, hayin Ɗan Mani a Kaduna, mai zuciyan zinari. Ya ƙera gida mai ɗaki huɗu da bayan gida da komai har da sola. Ya ce ya bani idan na zo Kaduna in samu masauki. Na gode wa Allah. Allah ya ce idan mutum ya maka alheri, ka gode masa, yana da kyau. In ba haka ba, bana godiya. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci. Gyaɗan jeji za ka nema ɗauri uku, ka wanke shi, ka saka tukunya, ka tafasar. In ka tafasar ka tabbata ya kai awa 4, za ka ɗauki man kaɗanya kamar cokali ɗaya ka mulmula shi, ka haɗiye man kaɗanya. Idan ka haɗiye man kaɗanya, in ya kai minti 15, wannan gyaɗan jejin za ka nema kofi kamar irin wannan, ciki ɗaya sai ka sha. Ko da yaushe ma ana iya amfani da shi. In ka sha wannan, a ranar da ka sha washe garinsa, za ka fara ji ƙarfin jikinka ya dawo, rashin lafiya, kowane kalan rashin lafiya shi yana amfani a kan kowane. Mu bar wannan, mu shiga cikin fure nasa. Fure nasa na farin jini ne. Gyaɗan jeji fure nasa na farin jini ne. Sosai ma fa yana sa farin jini. Furen ne za ka tsinka da yawa. Kamar na bayar da na kyankyaso. Wani almajiri na ya kira ni, ya ce ya yi amfani da na kyankyason, wallahi yanzu alhamdulillah yana yi wa mutane ne kawai. Ko ƙasan waje sun kira shi, idan ya ɗauka ya aiwatar, za a ce mishi wallahi aiki ya yi. Ya samu kuɗi over a ciki. Sai ya ce ya kamata ya yi mun alheri. Na ce to alherin da yake da niyyan yi, ya kai asibiti, ya raba wa waɗanda ba su da ƙarfi. Kai ma na gode ma. Allah kuma ya taimaki gaskiya har yanzu. Fure nasa in ka tsinka da yawa, in ka tsinka furen da yawa, za ka nemi kwalba ne ka saka cikin kwalba. Akwai wani turare ana kiran shi Haruna, shi za ka saka a ciki.